أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
نعم. فمن أورد شيئا منها مورده وقصد بها مقصده كان حسنا.
نعم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Yau gashi 24 ga wannan wata, watan huɗu, shekara ta 2025. Mun dawo wannan karatu mai albarka bayan hutu na ƙaramar sallah da muka tafi. Kuma alhamdulillahi, duk da an samu jan lokaci na tafiya wannan ziyara da waɗannan wuraren maulidi da muka je, to dai alhamdulillahi ga shi yau Allah ya dada mu. To a tsakankanin wannan tafiya da kuma dawowanmu an samu canje-canje da yawa. Dama ita rayuwa a cikin canji take da'iman wa abada. Komai ƙanƙantar lokaci canji ne yake afkuwa. A tsakani an samu marasa lafiya da yawa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Kuma sannan da yawa daga cikin 'yan uwa an samu inda suka koma ga Allah, sun sallami rayuwa ma baki ɗaya. To muna roƙon Allah duka waɗanda muka rasa tsakanin wannan lokaci Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ya haskaka kaburburansu. Allah yadda suka wanye lafiya mu ma Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan ita ce siffar rayuwar duniya gaba ɗaya. Shi sa ahalullahi da suka gano ta sai suka san yadda za su zauna a cikinta. Ruɗanin duniya bai ɗauki kansu ba, domin umarni ne na Allah. Allah yana cewa la yughurrannakum billahi al-gharur. Kada mai yawan rudi ya ruɗe ku, domin wannan ita ce siffar duniya, cewa kuna tare da mutum yanzu ɗan lokaci kankani kuma sai ya tafi. To ko yana nan ko bai tafin ba dai al'amuran duniya haka suke. Wani abun ana cikin yin sa sai wani abun ya shigo kuma sai ka ga wancan abun kamar ma ba taɓa yin sa ba. Saboda haka ala ayyi halin dai, kamar yadda shehu kan yi mana addu'a cewa duk wani juyi da za a yi, Allah ka ban mu naka. Allah kakka sa kafan mu ta zame gabarin tabarkin manzo Allah. Allah ka sa muna tare da shugaba da'iman wa abada. Allah ka sa kada rudanin duniya ya shagaltar da mu. Allah ka tsayar da zuciyarmu zuwa ga Allah. To alhamdulillah, shi wannan karatu dama idan azumi ya ƙare, to inda aka tsaya da azumin kuma ɗorawa za a ci gaba. To alhamdulillah muna cikin kamar da yadda aka sani dama ita a shafa wato magana ce akan haƙƙin Annabi Muhammad, haƙƙin shugaba. Yaya ya kamata a yi mu'amala da shi? Yaya ya kamata a fahimci lamarinsa? Me ya kamata a yi a tare da shi? To wannan shine babban aikin littafin Ashafa. Wannan yana nuni zuwa cewa shi Sayyidul Wujudi wato Allah bai taɓa yin kamarsa ba. Ai duk faɗin duniya ba wani littafi da aka ware aka ce wannan littafin an yi shi ne don a fahimci wane yadda yake. Babu wannan karatu. Ai dai ƙarƙarin mutum a ce ga ran da aka haife shi, ga san da ya mutu, ga inda ya karatu, ga inda aka binne shi, shikenan. Iyakar bayanin kowa kenan. To shi ko wannan shugaba Yadda za ka yi mu'amala da shi a sanda ike nan da sanda ya yi wa fati da har ƙarshen duniya, to wannan littafin akan wannan bayani yake kurum. Me ya kamata ka iya faɗa a dangane da shi? Me ba za ka faɗa ba? Me ya kamata ka ɗauka ka saka a ƙoƙon zuciyarka har ka je ka gamu da Allah kana gane annabi ta kan wannan nahiyar? To duk abin da wannan littafi yake magana ke. To ba mu fita daga ainihin wani fasali ba da yake magana akan fuska ta bakwai, shine yaya ya kamata mutum ya yi wajen ambatan shugaba akan abubuwan da suka halatta a iya faɗa a haƙƙinsa. A haƙƙinsa za ka iya faɗar haka, to ta ya za ka faɗa ɗin shi za a koya ma. Ba wai ka je ka faɗi abin da za ka iya faɗa ba ko abin da ka gane. A'a, wannan shi ne koma bayan da mafi yawan mutane da duhu ike mamaye ƙwaƙwalwarsu da zuciyarsu a yau. Sai ba saboda sun yi nisa da da'irar mutanen Allah, sun yi nisa da koyarwa ta waɗanda suka samu hasken Allah da annabi, sai suka tsinci kansu a wani daji mai duhu. Idan sun gano wani abu da aka tabbatar a haƙƙin shugaba, sai su kasa gane shi, sai su ce to in haka ne ma to a haƙura ma da wannan abun mana, wannan ya fi ƙarfinku wallahi. Wannan shugaban a kansa zai Allah zai kwankwatse duniya gaba ɗaya, a hallakar da duk kaunu gaba ɗaya a kansa, a gun Allah ba wani abu ba ne. Kowa dai yana kallon abin da ya faru a Uhudu, cewar ya ce a zauna fa kurin kar a fita a yi yaƙin a cikin Madinar. Su kuma sai suka ce a'a ya Rasulullah, a fita a je a buga da su. Yanzu cewar a fita a je a buga da kafiran nan ai don ɗaukaka addini ne. To Allah ya ce ba ruwana, tunda ya ce eh kuka ce a'a, wallahi duk sai na kashe ku. Malam ana aka dinga zubar da rawukansu a gurin nan. Me ya faru? Sai ya aka ya ce a'a suka ce eh. Ya ce kar a fita, sun ce a fita, Allah ya ce duk sai na zubar da rawukanku. In ya so a ƙarshe dai na faɗa na ce laqad taballahu ala nabi, na karɓi tubanku dai na yafe muku, amma tun da ya ce eh kuka ce a'a, kuma kun yi kuka. To shi yasa irin abubuwan da muke ji yanzu, abubuwa zamani yana taya wa kansa wani ruɗani. Wai a ce ga wata majalisa can wai sun yanke hukunci cewar wai ga wata doka za a kafa a umarci wata kotu ta yi kaza idan an yi ɓatanci a janibin shugaba, wai a ce wannan hukuncin wai ya yi tsauri kar a kashe mutum. Wannan abin ya fi ƙarfinku wallahi. Kuma duk wanda ya sa baki a nan gun Allah ya tsine masa albarka. Wallahi duk wanda aka yi zaman nan da shi ba zai cika da imani ba. Duk wanda i kallon me aka yi cewar ya yadda a tura a yi maganan nan, har abada zuri'a sa ba su albarka ba. Kuma ko a wutar jahannama sai Allah ya ci gaba da wulaƙanta shi. Bayan ya shiga wutar fa, su ƴan wutan ma sun dinga kallon wani irin wulakanci ake mar. Kun tari abin da ya fi ƙarfinku. Duk duniya ba za ta iya komai a gaban manzan Allah. Kana jin irin su shehu wanda suka san shugaba yana cewa hadamtul ladzi qad assasuhu wa innani bi zikril muqaffa la yuhaddu bina'i. Yace duk abin da wani ya shirya na ƙarya ya ce na ruguza shi. Yace ni kuwa saboda ambatan wannan shugaban in na gina gini ba a samu mai ƙarfin da zai iya rusa mun shi. Saboda ambatan sa fa kurin. To wai yau waɗansu yau shugaban suke dumfara cewa yau za su sauke wani abu nasa. Za su iya? Wallahi wallahi ba za ku iya ba. An gama, Allah ya gama da ku. Wannan akwai wani ƙarfi da yake tare da shi wanda duk jalala da bala'in ɗan adam in ya doshi wannan gurin ya san ba a tunkaran nan gurin. Wannan abin da kuke yi bai kai wasan kwaikwayo ba.
Taɓa shugaba ba wasa ba ne. Kana jin Allah yana wallazi na yuzuna Rasulallah. Duk wanda ya taɓa cutar annabi komai kankantarta, Allah ya ce na buga stamp sai na tsine masa albarka, kuma sai ne masa azaba, kowane irin hali ya shiga sai ne masa azaba. To abin da ya sa su waɗanda suke irin wannan ba su san irin abin da su Alƙali Iyad suka rubuta a cikin Ashafa ba. Ku je ku dinga faɗan waɗannan abubuwa iri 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 iri. Allah ya tseratar da mu. Allah ka ban mu naka. Allah ka ban mu a ƙofar shugaba. Allah kakka jarrabe mu da tuɓewa imani. Duk mutumin da ita kamar taba annabi imaninsa ya tafi. Ko ya ji yana jin wani abu kamar imani ne, wannan hayaniya ce kurum. Dan ku Allah ya kwankwatse ruhinsa gaba ɗaya. Duniya ce da rudaninta, ai haƙƙin wato ilimin Allah ne, kuma alƙawarin Allah ne. Ai kiyama ake fuskanta yanzu, daf ake da kiyama, alamomin alkiyama ne suke bayyana. To yana da babbar alama ta kusantowar kiyama ɗimocewar hankulan bayi, a koma kan wani abu daban wanda ya kishiyanci imani, saboda tahdidi na Yahudawa da kafiran duniya da san duniya da ya shiga zukatan musulmai da yawa daga cikinsu. To wannan musibar alama ce ta alkiyama, da cewa lamari na addini sai ya zama sai dai sunansa kur. Yanzu a wani kilif ne fa na gani aka turo a wata ƙasa ta Larabawa, mutum mutum ya fi guda 15 da samari da dattijai. So ake yi kurin a samu wanda zai ƙarasa alamtara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili, a ƙarasa zuwa ƙarshen ayar surar. Har aka gama binciken ba a samu wanda ya iya ƙarasawa. To kaji, a samu wanda ya iya karanta alamtara kaifa daga farko zuwa ƙarshe ba a samu ba, daga manyansu zuwa dattijansu zuwa yaransu ƙanana. Wani ma ya ce maɗalaƙan bai iya komai a ƙur'ani ba daga cikinsu, ƙasar Larabawa fa. To saboda haka dama shugaba ya faɗa cewa musuluncin nan za a wayi gari ya koma baƙo ƙwarai. Dama a baƙon ya fara, za a wayi gari kuma zai koma baƙo. To mutane har yanzu ba su fahimci me ake nufi da baƙuntan nan da musulunci zai gamu da ita ba. Wani sai ya ga cewa to ai yanzu ga karatuttuka nan sun yawa ana ta yi. To an gaya ma haka ake nufi? Ba ka ake nufi ba. Ba ka ake nufi ba. Shi ruhin ne injin ainihin yadda al'amarin yake shine can da a'im, kamar yadda Shehu Tijjani yake faɗa cewa da a'imu ne ginshiƙan da suke ɗauke da addinin ne duk an cinye ƙarƙashinsu, an ruguje su, sai hoton kangaruwan motar gata nan ana ganin kamar musulunci gashi nan ana yi. Amma akhlaq, ɗabi'o'i da al'amura na shugaba yau sun yi wa mutane nisa mai yawa. Shi sa ya zama a yau babu abin da ya wajaba ɗan adam ya yi taka tsantsan da shi irin imaninsa, irin imaninka da Allah, da imaninka da manzan Allah, da sha'anin lamari da duban ina kake fuskanta. Yau abin da ya wajaba ɗan adam ya mai da hankalinsa ke. Saboda haka lallai wallahi ‘yan uwa mu shiga hankulanmu, mu tara hankulanmu, mu san cewa lamari fa ba tsayawa zai ba. Wannan da ake ce ita duniya hanya ce, aiku hanya ce, domin ita duniya babu tabbata a cikinta, tafiya ake ta yi kurum.
Tafiya, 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 ba tsayawa, ba tsayawa. Tunda dai aka ce sakan ɗaya in ya buga, wannan jinkirin na sakan akwai wasu sakunkunan da wasu motsi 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 guda 60 da suke bugawa su ma, sannan a ba da sakan ɗaya. Ba zama fa kwata-kwata, tafiya ake yi. Ko ka ga ba tafiya kake ba, tafiya kake yi. Saboda haka lokaci yana nisa, mu shagalta da ganin girman annabi, mu shagalta da kiyaye haƙƙin annabi, kuma mu yi ƙoƙari ɗabi'o'inmu su koma kwaikwayon ɗabi'o'in annabi. Shi ne gaskiya, da yawan yi masalati. To in aka yi haka, in Allah yadda za a sadu da Allah lafiya. Amma wallahi yanzu duniya ta tashi, gobara ce haikan take ci yanzu, gobara ce take ci yau. Dan an je an yawon an tsine wa manyan bayin Allah, Allah an ce su, da an ga yau ba wannan ne yafi dacewa ba. Yau kan sha'anin shugaban ake so a zo a fada ciki, a san yadda za a yi mummunan aiki a wannan janibin. Yau abin da duniya ta tasan make. To idan kwalamari ya zo haka, to a saurara a gani, za a ga abin da Ubangiji zai yi. Muna roƙon Allah ya kiyaye mu, tseratar da mu, ya ƙara mana imani, ya kuma kiyaye imanin namu. To
فمن أورد شيئا منها مورده وقصد بها مقصده كان حسنا.
To yanzu a karatun da muka bari lokacin azumi, inda muka tsaya shine akwai abubuwan da a tarihin shugaba zaka karanta su. Na farko, zaka faɗi halaye na sha'anin shugaba, inda yake mu'amala ta rayuwa, inda a rayuwarsa sai ai kwana nawa bai ci abinci ba yana wusali. Ya je yaƙi, a wajen yaƙin nan an yi masa lamba a goshinsa, an yi masa kaza, an masa kaza. A wajen tufafi ga yadda yake sawa, a wajen cin abincinsa ga yadda yake, ga wajen tawazu'unsa. Aka ce to duk waɗannan abubuwa an ka tashi zaka faɗe su, sai an koya ma ya zaka yi. Sai ya ce faman aure da shay'an minha, duk wanda i kawo wani abu na magana shugaba. Yanzu alal misali, ranar da zai hijira, ba su Abu Jahil sun kawo masu kashe mutane sun tsaya ƙofar gidansa ba, suna jira ya fito su yi abin da bai dace ba tare da shi. To nan gurin ka san idan wani ne ba shugaba ba, sai a ce ai an kawo waɗansu ƙofar gidansa, abin da ake nufi idan ya fito su kashe shi. To haƙƙin annabi ba za ka faɗa haka ba, ba ka faɗa ba, ba dama. Shine sai ka lura wannan kalmar kisan akwai wasu abubuwa tsatsaye a jikinta na rashin ladabi, to kautar da ita daga haƙƙin annabi, kar ka faɗa. Domin ka faɗa haka a haƙƙinsa kuma a faɗe ta kuma a haƙƙin wani, sai ka sun koyar da harshenka. Idan ba kai haka ba, za ka je ka ansa tambaya a gaban Allah. To shi sa aka ce wanda ya faɗi irin waɗannan abubuwan, wa qasada biha maqsidahu, ya nufi manufarta a cikin faɗar, ma'ana manufar girmama annabi, kana hasanan, wannan abu ne mai kyau, abu ne mai kyau.
ومن أورد ذلك على غير وجهه وعلم منه بذلك سوء قصده.
Amma wanda i kawo wancananka ba ta fuskarsa ba, aka gano cewa mummunan manufa yake nufi da wannan,
لهك بالفصول التي قدمناها.
to ko abin haka ne a tarihi a kama shi, kada ƙyale shi. To kaga yanzu ashe karatu ba a gane shi yanzu. Gafa abin da yanzu wannan dukkanin rijalu na duniya yau littafin nan magana shekara 1000 ake da rubuta shi. Ajiyal na kunzumin malaman duniya kowanne ya cire hula gaban wannan littafi. To kaji abin da aka faɗa. Ka faɗa abin da haka ne ya faru a haƙƙin shugaba, amma kai ba ta sigar ansakuwar sunan nan nasa ta Muhammadu ka faɗa ba.
نعم.
A'a, kai ta mutum ne ga magari kurin ka faɗi wannan, alƙali ce a kama ka. In a kama mutum, kama shi, ya shiga inda ba a shiga. To yanzu ka ji fa malam. To yanzu dan Allah malam, mai duniya mai mutane suke nema, wani bala'i ake so a taya wa mutane? To.
وكذلك ما ورد من أخباره وأخبار سائر الأنبياء عليهم السلام في الأحاديث.
Haka nan kuma abin da ya zo na daga labaran shugaba da labaran dukkanin ‘yan uwansa annabawa, amincin Allah ya tabbata a gare su, a cikin hadisi.
مما في ظاهره إشكال يقتضي أمورا لا تليق بهم بحال.
Na daga abin da a zahirin wannan maganganu, a zahirin waɗannan maganganu akwai rikitarwa wacce take nuna wasu al'amura wacce ba su dace da matsayin annabawa ba.
وتحتاج إلى تاويل.
Suke buƙata zuwa ga tawili.
وتردد احتمال.
Da kuma kai komo na ɗaukan fassarori daban-daban.
فلا يجب أن يتحدث منها إلا بالصحيح.
To kada a yi a faɗi komai daga cikin waɗannan abubuwa sai abin da ike ingantacce a zahiri da baɗini, a fili da ɓoye.
نعم.
Don kar a zo nan gurin mu je mu kuma faɗawa cikin wani tashin hankalin ku.
نعم.
A ce sai abu idan ya zama tabbatacce ƙwarai. To akwai abin da a zahiri zaka ga kamar tabbataccen ne kuma ba tabbataccen ba ne.
نعم.
Domin ya riga ya yi karo da waɗansu irin jigajigan da sun fi ƙarfinsa sau miliyan 1000. Amma kuma ga wata lamba an rubuta an ce sahihi ne. To ina ruwanka da wannan? Ba ruwanka da shi.
ولا يروى منها إلا المعلوم الثابت.
Sannan kuma ba a ruwaito komai daga gare ta sai abin da aka sani kuma abin da ike tabbatacce. Al-ma'lum as-sabit. Abin sani kuma hakika duk da abin sanin ne kuma fa ya zama tabbatacce ne. An ba tabbatacce ba ne ba za a ɗauke shi ba. Da abubuwa nan dili malam wanda billahi lazi in dai ka je gaban Allah da wannan abin sai ka shiga wuta. Saboda akwai raini, akwai wulakanci, akwai sauke martaba a cikin waɗannan abubuwan da za ka ɗauka cewa addini. Kuma sannan gashi nan abin da aka faɗa a baya, su waɗannan abubuwan samsam ma babu wani kyakkyawan manufa a faɗarsu a haƙƙin annabi. Mu mun riga Allah ya gaya mana tun farkon fari, ya gaya mana a ƙur'ani ya ce shugaba sunansa Muhammadu. Wai an tabbatar kwa da gasken ne wannan sunan mun bashi wannan sunan, mun yadda Allah ya ambace shi da Muhammadu. To in mun yadda ya ambace shi, to fa akwai gurin da in an je to rushe wannan sunan ne dan a tabbatar da wani abu. San ma an rushe sunan nasa ma.
To ga sunan dai iri-iri yanzu yau duniya tana ta kunzun-kunzun mu kar ma duniyar mu ta nan ƙasar ta ji labari. Ana nan ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi malam. To dai ga shi nan. To sai abin da yake kasan ma'alumi ne, sabiti ne, wanda da ka faɗe shi kai ma ka san kana sa ran ka sami yardar Allah. Akwai abin da kai ma in ka faɗe shi wallahi ka san a lokacin Ubangiji mummunan kallo yake maka. Ƙwarai, da ka san fa wane ne shugaban nan namu. Eh, da ka san kowaye shi, da ilimin da aka kunshe aka yadda bayi su sani a tare da shi, da ka san wannan abun, ka san sanda kake faɗar wannan abun, ka san a lokacin Allah tsine maka albarka yake yi. Ƙwarai. Masana ilimin hadisi suka yi ta rubutu, aka yi ta rubutu akan abubuwa iri daban-daban daban-daban ga su nan. An ƙaƙƙara wasu abu, an rage wasu abubuwa, kowanne an gamu da zamani na siyasa iri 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 daban-daban. An je fagagen yaƙi, an zubar da rawuka na musulmi, musulmi da musulmi, an haɗu an gwabza yaƙi, an zubar da jina ne. To ƙara zancen da zai ƙarfafi manufofinsu ne zai musu wahala, tunda an zubar da rawuka ma masana malaman ciki su zo. Ka duba ka ga lokacin da aka je yaƙin nan da aka kashe Sayyidina Ammaru. Manzo Allah ya ce shi Ammaru taqatuluhu alfi'atul baqiya, azalimai ne za su kashe shi. Wata runduna ce ba su ne da gaskiya ba, zalunci ne da su, su azalimai ne, su za su kashe Ammaru. To da aka zo aka ga abin da ya faru, ga Sayyidina Ammaru a cikin jama'a Sayyidina Ali. To su ƴan wancan ɓangaren da suka kashe shin ya suka ce ai kar hankali ya tashi, malaman ciki kenan, sai kar hankalinku ya tashi, ai ba mu ne alfi'atul bagiya ba, su suka kawo shi fagen yaƙin nan. Wanda suka kawo shi fagen yaƙin su ne alfi'atul bagiya. Alhamdulillah an samu mafita shikenan. Wai jama'a Sayyidina Ali su ne alfi'atul bagiya yanzu, in ji malaman cikin wannan ɓangaren su kuma. To shikenan kuma daga nan an ɗauki tunaninsu an mai da sunan gurin. To a daidai sanda aka yi irin wannan, ina tunaninka idan an koma ɗaki za a yi rubutu kuma? A faɗi duk abin da rai yake so. An faɗa cewa akwai wani daga cikin irin malamai ya je gaban wani sarki ko gaban Mamun ne, sai ya gan shi da kyakkyawar tattabara, irin tsuntsayen nan masu kyau, yana wasa da ita saboda ƙarfin sarauta. To bayan ya yi gaisuwa sai ya ce Allah taimaki sarki, ka dace da sunna. Ke haka ne? A manzo Allah ya faɗa, ya ce ba a yin gasa sai a wajen sukuwar dawaki da wajen harbi da wajen kuma kiwon kuciya. To a haƙiƙa shugabanmu bai ce aujanahin ba, bai faɗi maganar kuciya ba ko kaɗan, amma ya faɗi haka ne don ya samu fada a gurin wannan sarki. To da yake malami ne sarkin, sai ya kirawo dogarin sai ce yanka kuciyar nan da Allah, domin a kanta gashi na an ƙara abin da shugaba bai faɗa ba. To wannan fa na ɗan neman wannan ɗan abin ne na gaban sarkin nan. To ya abubuwan da aka dinga fama da su a duniya kuma? Ai shi isa shi addini na Allah ne. Wannan addinin da annabi ya zo da shi babu wani mai ƙarfi a kansa, Allah ne, ina hannun Allah. Kuma lokacin da Allah ya nufi al'amari zai zo, zai zo. Kuma duk abin da ɗan adam yake yi a fili yake, Allah ya fi ƙarfin kowa. Saboda haka A zamanin nan namu dai gashi nan ana ta faɗar abubuwa, ana ta faɗar abubuwa iri-iri ma, wanda san ba su dace da haƙƙin manzan Allah ba. Ƙwarai, ƙwarai da gaske. To,
ورحم الله مالكا.
Allah ya ji kan Imamu Maliku.
فلقد كره التحدث بمثل ذلك من الأحاديث الموهمة للتشبيه.
Ya kyamaci yin hadisi ko faɗar hadisi da misalin wancananka na daga hadisai waɗanda suke nuna kamanceceniyar Ubangiji da bayi. Ya ce ba ya son ya fi an faɗi wannan.
والمشكلة المعنى.
Da kuma hadisai waɗanda suke ma'anarsu tana rikitarwa, su ma baya son faɗarsu.
وقال
Har ma Imamu Maliku yake cewa
ما يدعو الناس إلى التحدث بمثل هذا.
Wai me ya samu mutane ne suke yawan faɗa irin waɗannan? To yanzu an ɗau shari'a Imamu Maliku da Allah ya ɗau ai irin zantukan da muke yanzu, abin da mutane suke ta yi yanzu. Eh? Nan fa abu ne fa wanda ya tabbata fa. Alƙali Iyad ya ce in an tabbata ka faɗi wannan ba a ga alamar ladabi tsakaninka da annabi ba, a kama ka. To ya abin da kuma bai tabbata ba. Abubuwa iri-iri ga suna na keta alfarma da dangana munanan zantuka ga annabi. Eh? Sun shiga cikin ƙurunu zamanai masu nisa, ana ta halaka da su. Allah ya kiyaye mu.
فقيل له إن ابن عجلان يحدث بها.
To sai aka ce, ya Imam, ka ce a daina faɗa irin waɗannan hadisai. To amma ga wani kasurgumin malami can, Ibn Ajlan, shi da'iman ma irin karatuttukansa kenan.
فقال لم يكن من الفقهاء.
Ya ce ai wannan ba malami ba ne. Su suka ce ga babban malami Ibn Ajlan can, shi san irin wannan hadisan yake ma yana faɗar su. Sai ya ce lam yakun min al-fuqaha, ai bai san ina aka dosa a addinin Allah ba.
الله.
To kaji magana malam. Ana nisa akan ce shari'a sai an je lahira malam. Shari'a sai an je lahira.
وليت الناس وافقوا وعلى ترك الحديث بها وساعدوا وعلى طيها.
Ina ma dai a ce mutane, in ji alƙaliyar, ina ma a ce mutane sun dace da Imamu Maliku a kan su yadda a haƙura da faɗan irin waɗannan hadisa. Haji fa, to yau ba irin wa'ancan ba, yau kuma ga irin wa'anda ake yi a yau. Mafi haɗari, mafi bala'i.
فأكثرها ليس تحته عمل.
Domin duk waɗannan hadisai da ake faɗa, me amfanin da yake ƙarƙashinsu? Ai sai halaka ko sai halaka. Sai halaka. Duk hadisin da ba ganin girman annaba ciki ba hadisi ba ne. Haƙura da shi. Billahi lazi ba hadisi ba ne. Kagen ƙarya ce kurun. In dai ka duba shi kaga an sauke martaba annaba ciki, ba hadisin annabi bai. Ba wata magana yi dai haƙura da shi wallahi. Ka bar shi ka tafi ka kama wani abin daban.
وقد حكي عن جماعة من السلف بل عنهم على الجملة.
Eh, saboda ishara ce zuwa mutane waɗansu irin kwantsa ce take zuwa da tsitsige na manya-manyan duwatsu suke toshe basirarsu. Isa za ka ji Ibn Mahibu cikin ishiriniya. Atubsiru am gaɗa basira ta kalkaza.
الله.
Wai da gaske kana gani?
الله.
Ko akwai manyan tubala ya fi ƙarfin kwantsa ma ko? Dan kwantsa ce dole ya kaga wani abu wallahi a idanka. Manya-manyan duwatsu sun zo sun toshe idanka. Kana gani da gaske? Ko akwai abubuwan da suka zo suka na manne ma idanuwanka?
An sa super glue an liƙe ma ido, ba ka ganin shugaba. Ana zuwa ana faɗan munanan kalamai waɗanda jinsu ma sai ya girgiza maka addininka. Da abubuwa kana jin imamu yana faɗa cewa wane babban malami ne Ibn Ajalana, yana cewa shi ya san ina aka dosa a addinin Allah. To yau waye zai ci wannan jarabawar idan an zo gaban Imamu Maliku da abubuwan da ake a yanzu? A ce ai ku je ku faɗa, ai karatu ne, hadisi ne kuma ingantacce ne. Ka yadda da wannan ingancin, kai ka yadda a sauke darajar shugaba. Kana da bakin da zaka je ka gaya wa Allah ya sahihi ne wannan hadisin? To ka ji gaba da faɗa, ka je ka gaya masa cewa sahihi ne wannan, ku yi muƙabala da ubangijin in za ka iya. To shi ne ce ina ma mutane sun yi dace da Imamu Maliku a bisa barin zantuka irin waɗannan. Na'am.
وقد حكي عن جماعة من السلف بل عنهم على الجملة.
Bari ma dai an hakaito daga jama'a daga salafus salihi, bari ma dai ba daga wasu jama'a ba, daga dukkansu baki ɗaya a bisa jumla.
أنهم كانوا يكرهون الكلام فيما ليس تحته عمل.
Sun kasance suna ƙin a faɗi a yi zance a kan abin da sam-sam ba shi da wata fa'ida. To, yanzu kenan me ake yi kenan? Kawo waɗannan zantuka da ake ta yi yanzu shi ma sunna ce ko bid'a ce kenan, tunda ya saba wa kunzumin salafu gaba ɗaya. Idan an yi wannan a zo a yi maganar walidan shugaba. Yanzu wani irin musiba ce take ci take mamaye ɗan adam malam? Wani irin bala'i ne ike mamayar lokacin da ake so a yi furuci da waɗannan zantuka? Jikokin shugaba an tattaka su, wanda duk ya ce ma yau rayuwarsa ta ƙare a kan sha'anin annabi, yau babban jari shine ka zo ka kama hanyar yayyaga masa alfarma. To yau kai ne malami, kai ka san ina aka dosa. To a saurara kaɗan, tafiya ba ta da nisa. In dai a wannan rayuwar ce, ko me kake yi ɗan taƙi kake yi wallahi. Kuma duk yadda za ka yi ka jirkita abin da yake shiryayye lafiyayye, ka je ka iya abin da za ka yi. Amma ka sani cewa akwai wani mai duba kan aikinka, akwai almuhaimin yana kallon me kake yi. Duk wani abu da za ku cuccuɗa, ku cuɗanya, ku cuɗanya, zamani ya gamu da an yi abubuwan da ma sun fi waɗannan abubuwan da kuke. An yi zamanin da in dai ka hau mumbari za ka yi huɗu ba, to in ka zo ƙarshe sai ka kira sunan Sayyidina Ali, kai ta tsine masa, kai ta tsine masa, kai ta jawo masa la'ana Allah, da shi za ka yi hatama kuma a zo a yi sallar juma'a. An yi fa wannan zamanin fa, da dukkanin haularsa da waɗanda suka kewaye da shi. An yi wannan lokacin, wannan abubuwan ne suke ta tafiya. Kuma shugaba an sani dai shine dama as-sadiqul masduq, mai gaskiya ne a kankin kansa, kuma dole mai gaskiya ne a waje zahiri da baɗini. Da aka tashi za a shaƙe wuyan Harqusu Tamimi, Zulkhuwaisira ya ce kar ku kashe shi, wallahi ba shi kadai ba ne, in kun kashe shi kun yanka shi, to ɗan tawagarsa kun gansu ma yanzu ni ku ga sun na ganin su za su zo nan gaba. Shi akan me yafi ƙwarancewa? Akan yi rashin kunya ga janibin manzon Allah. Ya kalli shugaba ya ce da shi ittaqillaha, ka ji tsoron Allah.
الله.
Ya ce wannan rabo da aka yi ba a nufi gaskiya a cikinsa ba.
A gaban shugaba fa ya faɗi wannan. Za su kashe shi, ya ce ai wannan tawaga ce tana nan tafe, tana nan, ba abin da suke jin daɗi irin a keta alfarmar shugaba, shine burinsu. To duk abubuwan da ake faɗa yanzu idan ka faɗe su sai me kuma? Sai yaya? Idan ka ɗauki haƙƙin iyayen shugaba da martabarsa da matsayinsu wanda suka taimaki duniya da abin da wani makhaluki bai zo wa duniya da wannan abin ba, ka faɗi abin da ranka yake so a ciki, to sai yaya? Sai haƙa'iƙun da suke tattare da ɗan nasu kuma sai su ma su ruguje gaba ɗaya. Eh? Haƙiƙoƙin da ɗan nasu ice da sahabi, salni ka roƙe ni mana yanzu, ina so zan baka tukunci tunda ka zuba min ruwa na yi alola. Salni, roƙe ni, in ji shugaba fa. To an na zaton da watakila shi ma irin ɗan tawagan nan yanzu ce aka yi ka koya mana ka ce a roƙi Allah ko? Salni, roƙe ni. Sai ya ce, as'aluka murafaqataka fil jannati. So nake idan an tashi kiyama ga gidana ga gidanka. Wanda fa ake faɗar wannan magana kan iyayensa ne fa. Ce ka tambayan kurum. Yace a murafaqaka nake so a aljanna. In an je lahira maganar a ce wai ko watakila ni dan aljanna ne ko dan wuta, a goge wannan magana kawai mu shiga aljanna. A aljanna kuma so nake yi ga gidana ga gidanka. Yace yanzu ba za ka canja wani abun ba? Yace huwa za ka ya Rasulullah. To wallahi ni dai abin da nake so kenan. Yace an gama. Yace kai ta godiyar Allah da yawan sallah, kai ta sallah, kai ta godiya don shukura da cewa abin da ka nema din yayo. Ba yi kenan ba? Wannan ma fa shi an ɗan yi magana fa kenan ma ko? To shi kuma wancan sahabin da magana ma ba su taɓa yi ba fa. Kayan yaƙi kurin ya sa ya je ya ce wallahi ƙaunarka ta shiga raina, bari in je in taya ka yaƙi. Ya je aka maka masa takobi, jini ya dinga zuba. Maganan ma da ba su yi ba kenan, amma dai an tura wasiƙa cewa ku gaya masa zuwa ne nan don in taimake shi, don in karɓi addini a hannunsa. To addinin ma gashi an kashe ni ma yanzu ba zan ma samu dama ba, raina fita zai yanzu. Ku gaya masa na sallama masa, taimakonsa ne kawo ni nan gurin. Hankali ya tashi, suka je suka gaya masa ga abin da ya faɗa, ya ce innahu min ahlil jannati. Ku gaya masa ɗan aljanna ne. To shi ko ya mata ko a lokacin ba. To wannan shine shugaba, shine shugaba. Ala ayi halin so ake wai abin da wasu ba su sani ba, wai kaidi ake so a sa masa. A sa masa wata igiya ɗan ƙarama, iyaka inda ƙafarsa take kurin iya nan zai dinga daura ne. A sani ba. A bayansa an buga mai hatimi na idilaki cewa tawajja haisu shi ita, din da kaga dama sa gabanka, domin gashi nan mun faɗa in na fata hana laka fata mubina. Komai komai kake so a yayu. Abubuwan duk da ya nuna a duniya har yanzu martabobinsa na fadar Allah da damar da take hannunsa kaman kwaye gero ya bayyana a duniya, sauran dutsen Uhudu ne yana can, ba a ga komai ba. Amma fada an gane menene hida alaƙarsa da hidabar da Allah yake masa, da an san ƙarfin zancen Ubangiji da ƙarfin buwayan nan tasa, in ya faɗi magana ice ga yadda take, ko ɗan gefe ya faɗe ta a bi ta a ga an kasa gane ina ta dosa. Banda shi kuma da ƙarfin ƙarfi ake masa maganar, Amma dai yau ɗan adam cewa yake yi, wallahi wancan karatun ban gane shi ba. Karatun a sauke mar daraja shine kawai karatuna. Karatun a sauke darajarsa shi ake sha'awa yau. Shi kuma Allah bai yarda da haka ba. Wanda yake wa Allah maka malam takun ta'lamu, to ba nan ba tukunna. Cewa wa kana fadlullahi alaika azima. Anya mutane yau sun gane wannan kalma kuwa? Wa kana fadlullahi alaika aziman. Haba, wallahi ba a san shugaba ba malam. Karatu ne gashi nan mai zumma da a kaso miliyan ba a ɗauko kwaɗe ba har yanzu. Ta'abiri na Allah Rabbul Izzati wal Jalal wanda yake faɗar gaskiya cewa wallahu yaqulul haqqa, shi yake cewa wa kana fadlullahi alayka aziman. Falala Allah akanka ba ya kankanuwa bace, in ji Allah ba. Ko ka ji an masa kaidi a nan gun? Ba ya masa kaidi ba. Falala Allah a kansa babba ce. Dan adam komai bala'insa ba zai gane wannan ba. Cewa fa ma utitu min ilmi illa qalila. Kaga fa qalilan din da ake fama da ita har yanzu ko? Ilimi dan qalilan ɗin nan da Allah yake faɗa, ilimin da aka ba mu. Yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Rai lamarin Allah ne ko? Amma sai ya ce wa ma utitu min ilmi illa qalila. Akwai gurin da kwata-kwata ma ba za ku sa kafa ku ba, zuciya kuma ba ta tuno an yi wannan abun ba. In kuna neman ku gane wannan abun inda muka kai shi muka jibge shi, sai ku tafi wajen wa Allah maka malam ta kunta alam, wajen Annabi Muhammad. Zantukan ƙarfi ne fa na halar Allah a kansa. Inna Allaha huwar razzaqu zul quwwatil matinu. Ba sarkin ƙarfi kenan ba? Allah ya ce ku ɗauko wannan kalmar ku ba wa Annabi. Ko innahu laqawlu rasulin, laqawlu rasulin karim. Sai ya ce me kuma? Zi quwwatin. To wai ka san ma'anar kuwan nan ta Annabi? Da Allah ya ce shi Annabi zi quwwatin, sarkin ƙarfi ne. Me ka gane a ciki? In an zo tafsiri, me ma'anar zi quwwatin? In an yi muƙabalar ta da cewa Allah zul quwwatil matinu, ko duk waɗannan shi ma za a ce wannan sahihin ne ko wannan da'ifi ne? Duk zancen Allah ne. To saboda haka a shirya da kyau, mu lazumci abin da bayan Allah hanyar irin hanyar su tana da ban sha'awa, kuma wallahi da ita za a sadu da Allah. Waɗannan zantuka da ake yi, su bayan Allah da suka fahimci yadda duniya take, kai zancen mu'amalar tasu ta yau ma karanta ta suke yi, ballantana waccan abubuwa na bala'i da ake karantawa. Saboda haka mu kiyayi, mu ɗauki irin hanyarsu. Ba su da aiki sai yawan salati, yawan salati, yawan salati. Yanzu nan Shehu radiyallahu anhu, wallahi malam wani yake gaya mu, nake gaya wani ya ce sai in gaya ma watakila ba za ka yadda ba. Sai a yi kwana 30 cif iyakata da shi shine barka da asuba. Sai lafiya lau, an tashi lafiya, to alhamdulillah, za a je makaranta, wala kiyaye. Sai kuma gobe in wani abu za a ɗauko a bani, kawai ɗauko za a bayar, shi kenan ya wuce. Kuma kowa haka ne, idan in magana ta zo a ɗan faɗe ta kaɗan kaɗan ya isa, sai kuma a ci gaba da aikin da ake yi. Yanzu ba su gama lafiya ba? To wallahi wannan hanya ya kamata mu kama, hanyar da ya kamata mu kama ke. Ai sai a samu awa 3 bai magana ba, shiru kurum, ana salati ga manzo Allah. To yanzu wannan sulukin ya dace da 'yan duniya wanda zuciyarsu ta cika da masifa a yau. Yau in dai kaga ana cincirundu, to To an kafa zagi ne a gurin? Eh? Shine zaka ga ana yin wannan a yau, saboda abin da ruhi yake so kenan yau. Zaharar fasadu fil barri wal bahr. Yau barna ta bayyana a ciki da waje. Allah kiyaye mu. Allah kiyaye mu. To mu karasa. Mu karasa nan.
والنبي صلى الله عليه وسلم أوردها على قوم عرب يفهمون كلام العرب على وجهه.
Sannan ita maganan nan, in ji alƙali Iyal, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kawo ta ne a bisa mutane Larabawa wanda sun fahimci zancen Larabci a fuskarsa.
وتصرفاتهم في حقيقته ومجازه.
Sun san yadda juye-juyen zancen Larabci yake a cikin haƙiƙarsa. Su gwanaye ne a cikin tasarrufi a haƙiƙacin magana da kuma majazinta. To yau da ma a ce yawan mutane ma taimakon da za su yi wa kansu, su yi wa kansu faɗa, a rabu da waɗannan hirarrakin da ake yi, a koma har yanzu Allah bai kwashe ragowar rijalu masana ilimi masu ƙunarin yadda za a koya maka ƙwaya harshen Larabci. Yau da ma haƙura aka yi duk da waɗannan, aka dawo aka koma zaurika, aka dukufa a gaban malamai suke koya wa mutane Larabcin ma a koye shi. Yau fa malami ne wanda zai koyar da karatu, za ka ji mutlaƙan Arabiya ma sam-sam bai iya ta ba. Amma fa ina da mutum sun fi 100,000 duka almajiransa ne, suna ganin ma a yanzu babu wani malami sama da shi. Wanda da za ka ɗauko masa ɗan ƙaramin littafi na balaga ce da Allah i bayanin wannan. Yanzu nan sai ya ce wai raina shi za ka yi. Ba ma zai kawo kansa nan gurin ba. To da duk ma za a haƙura a ajijiye duk waɗannan, a dawo akwai maluma suna nan, a koma gurinsu su koya maka ya karatun yake. Kaga dai yanzu maganar da alƙali ya faɗa, shugaban talikai waɗanda yake gaya wa maganganun nan Larabawa ne, kuma sannan suna da tasarrufi a cikin hakikan magana da majazi. Yawwa, da
واستعارته وبليغه وإيجازه.
Da isti'arori. Yanzu wani ɗan ƙaramin li'irabi ma fa ba zai iya ba. To ya maganar su isti'aran nan? Eh, ke da Allah ya isti'ara muke so, ya bayanin ta yake a cikin wannan nassin da aka kawo, me ake nufi da ita, me jami'i tsakanin kaza da kaza? Sai ya ce to ni ban san wannan abun ba. Yau ba ma waɗannan ba, kalmomin ma yau mufradatul lugha ɗin ma sun gagara. Sai dai a dasa lasifika zagi kam an zama profesoshi a kansa da cin mutunci. To da an iya wannan, amma fakkin karatun ba zai yiwu ba. To kuma in ba karatun da me za a yi? Sai dai wannan hira ita za a ci gaba da yi. To shi yasa kaga isti'ara da zanti ga baki ɗaya ma tsarin ma yasa aka raina ma karatun sauran ma yanzu ake ganin wai ƙauyanci ne wannan karatun. A ɗauko nassi kawai ai hukunci, a yi tarjihi, wani cikin jarhi da ta'adili kaza da kaza da kaza, shi kenan. Ai wani da kaza da kaza an san karatun hadisi. Kai ka ma so mu shiga nan gurin in a ka'idar karatun ne, billahi lazi yanzu aka zo aka dasa wannan karatun cewar a zo a yi jarrabawa, waɗanda suka cancanta su zo, wallahi tallahi kaso 100 sai an kwashe kaso 80, kowa sai ya koma makaranta. Duk sai an koma makaranta. Babu ma a haliyar ma a zo a kafa lasifika a ce za a fara kiran mutane zuwa ga Allah. Da me za ka kira su? Tun da ga abin da alƙali ile ke faɗa a nan wurin. To sai mu tsaya a nan gurin, gobe sai a ci gaba. Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka Ka ba mu ilimi mai amfani. Shehi kullum yana cewa al'ilmu ya hatifu bil amal. Kullum akai ashafa, shehi sai ya ce jama'a ba karatun jarida muka yi ba, karatu ne wanda yake buƙatar a aiki da shi, karatu ne wanda muke buƙatar a yi aiki da shi. To Allah ka ba mu ikon yin aikin da shi. Shehi Allah saka masa da alheri, Allah saka masa da alkhairi. Halifa Allah taimake shi, Allah ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah ya iya masa barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zawiya ta mu Allah ya taimake mu, Allah ya tsaftace mana ita, ƙara mata kabuli, ya ƙara mata haske, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu soyayya juna, Allah ya sa mu so junan mu dan Allah, barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama lafiya. Wanda duka za a yi addu'a ga waɗanda aka rarrasa da marasa lafiya da ke suna da yawa, ya fi ƙarfin a ce gawa na gawa na gawa. To halifa za a yi musu addu'a duka, sannan kuma a yi mana addu'a kan dai irin abubuwa na waba'i haka da yake ta tasowa na irin waɗannan masibu iri-iri. Allah ya mana magani, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama lafiya. A yi karanta Fatiha hadiya ga.